Saura ƙiris su kama Bello Turji, in ji babban hafsan sojin Najeriya, wato Janar Christopher Musa, wanda ya bayyana cewar saura kaɗan su cafke Bello Turji, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan ta'addan nan a arewacin Najeriya, kamar yadda ya bayyana. A zantawarsa da manema labarai a ranar wannan Talatar 10 ga watan 9 na shekarar 2024, babban hafsan sojin tsaron Najeriya, wato Janar Christopher Musa, ya bayyana wa manema labarai cewar tare da shan alwashin saura kaɗan su cafke ɗan ta'addan nan, wato Bello Turji. Bayanan Janar Christopher Musa yana zuwa a daidai lokacin da wa'adin kwanakin da Bello Turji ya baiwa al'ummar yankin Moriki da ke jihar Zamfara na kuɗin haraji da ya sanya musu miliyoyin kuɗaɗe, wa'adin wannan lokaci ya cika. Wanda kuma Janar Christopher Musa ya bayyana cewar suna sane da cikar wannan wa'adi, hakan ta sanya an ƙara tura jami'an tsaron soji zuwa wannan ƙauye na Moriki da ke a jihar ta Zamfara, domin dai ba da kulawa da tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiyar al'ummar yankin na Moriki. Cikin bayanansa da yake yi ga manema labarai a birnin tarayyar Abuja, ya kuma ƙara da bayyana cewar Bello Turji wani mutum ne kawai da ya gurɓata tunaninsa har ya kai matakin da yake ganin zai iya ja da kowa ko kuma ya fi ƙarfin gwamnati baki ɗaya. Amma dai wannan al'amari ne na tunanin da yake cikin kansa kawai, domin kuwa saura 'yan lokuta kalilan su cafke shi su kuma kawo ƙarshensa, kamar yadda Janar Christopher Musa ya bayyana. Sai dai koya kuka kalli wannan al'amari na tunga-tunga tsakanin gwamnatin tarayya da kuma Bello Turji a Najeriya? Kuna ganin wannan alwashi da Janar Christopher Musa ya sha ka iya faruwa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.